Maganar abin da ya shafi ƙarin albashi. Mai girma shugaban ƙasa a jawabinsa ya yi maganar cewa ya sa ma dokar mafi ƙarancin albashi a Najeriya 70,000 hannu. Kuma haka ne, an mun ga an kawo majalisa, an yi duk abin da za a yi, an sanya hannu. Jihohi suna ta bayanin matsayinsu. Waɗansu suna cewa za su biya kaza, waɗansu ma har da arrears suke cewa. To amma jihar Katsina har yanzu ba mu ji komi ba. To muke son mu yi amfani da wannan kafar mu kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Dr. Umar Dikko Radda, da ma wanda yake riƙo a yanzu shine mataimakinsa kuma a Malam Faruk Jobe. Muna ba da shawara, muna kuma kira, ya kamata gwamnatin jihar Katsina ita ma ta fito ta yi magana don a san matsayinta kan wannan sabon albashi. Mai girma gwamna, in zai yiwu, muna kira, abin da zai taimaka shine 70,000 ɗin na yadda gwamnatin tarayya ce za ta biya, kai ma ka biya haka. Sannan mai girma gwamna, yau dai muna 12 ga wata. In zai yiwu, don girman Allah a yi implementing sabon albashin nan wannan watan na August. Idan ba zai yiwu ba dai, a zamanto dai watan nan ba zai ƙare ba sai ma'aikatan jihar Katsina sun san inda aka tsaya. Idan kai wannan, kai ma za ka taimaka wajen rage raɗaɗin nan ga al'umma. Sannan ƙari akan wannan, mai girma gwamna, a mun san ka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen biyan 'yan fensho. Tsarin da kai da samar da kuɗin wannan abin a yaba ne. To ƙari akan wannan, a cikin sabon ƙarin albashin nan, su ma 'yan fensho da Allah a duba su, su ma a ɗan ƙara musu wani abu, saboda da su da ma'aikata duk kasuwa ɗaya ake zuwa. To waɗanda ba su aiki su kuma fa, su ma a fitar da waɗansu tsare-tsare wanda za su amfana. Wannan agaji ko wannan taimako shi zai taimaka al'umma ta fita daga wannan hali na raɗaɗi da suke ciki. Addu'ar mu da kuma fatan mu shine wannan saƙo ya kai, sannan kuma Allah ya ba gwamnan jihar Katsina da sauran shugabanni na jiha ikon ɗaukar matakin da al'ummar jihar Katsina za su yi farin ciki da shi kuma za su yaba. Muna maka addu'a Allah ya baka ikon yin haka. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.